Na lalubo wayata. Me kika ce? Kika ce me?
Cewa na yi wallahi inda zan mutu a cika min burina, a kai ni Daura, abin ne ni kusa da Baba Buhari.
Ina ai wallahi dai ba Aisha Buhari ba ce ke.
Ba don kowa saboda Na farko mutum ne mai gaskiya, mai adalci, mai son talakawa.
Ko Yusuf.
Wataƙila na samu rahamarsa da kuma sai da nake masa mu kasance a wuri ɗaya.
Allah.
Ai har Najeriya ta ƙare.
Khadija, tambayoyin da ake wa Buhari in
Zai amsa da ya ma amsa, ba ma zai amsa ba, da yaddar Allah Baba Buhari ya amsa tambayoyinsa.
Ai ni ban ce miki bana son ya amsa ba.
Har Najeriya ta ƙare mu ƙare, ba za a sake samun wani shugaba da yake son Najeriya, yake son 'yan Najeriya, yake son talakawa kamar Baba Buhari ba. Allah ya ji kan Baba Buhari da rahama. Allah ka sa Buhari yana cikin aljannatul Firdaus madaukakiya.
Amin ya Allah.
Kuma ina son Baba Buhari.
Make sure dai a cikin lemon nan ba komai.
Ai san bana shan komai.
To na to shine abin da ke mamaki.
Tun da Buhari ya mutu nake sadaka nake. Wannan lemon ina shan shi ne saboda yana kwantar min da hankali, don saboda zafin da nake ji a raina. Zafi.
Ni shaida ce kin yi kuka, amma ɗauka na munafurci ne, yanzu kan na yadda.
Na soyayya ne. Layi na su dan Allah al'umma, ina nan ina roƙon gafara, ku taimaka, ku taimaka ku yafe wa Buhari. Idan akwai wanda ba zai iya yafe ba Buhari ba, ya zo zan siyar da wayata in bashi kuɗin shinkafa dan ya yafe wa Baba Buhari. In ma akwai mutane da suke jin haushin Buhari.
Kun ga wayarta.
Eh, kun gani.
Yawwa.
Ku zo ku, ni zan ba ku yan abin da dai na mallaka. Yawwa, hatta gidan gado na zan ba ku in dai za ku yafe wa Baba Buhari.
Gidan gado ko baki isa ba wallahi.
Inda har in dai har akwai mutumin da zai yafe wa Buhari ya ce bai yafe wa Buhari ba, ya zo mu tattauna mu zanta.
Wallahi gidan gado akwai mu a ciki.
Ni duk abu da na mallaka, hatta kayan sawa na zan iya ba wa mutum.